Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ayyuka na alkhairi da mutum yake so ya yi a waɗannan lokuta waɗanda suke cike da ƙalubale iri-iri, mutum yana buƙatar juriya, yana buƙatar wato ƙwarin gwiwa. Wannan ƙwarin gwiwa shi zai ba shi dama ya fuskanci dukkan wani ƙalubale da dukkan wani abu da zai zo masa na cikas wanda zai hana shi aikata alkhairi. Idan mutum ya rasa ƙwarin gwiwa a irin wannan lokaci, to babu wani abu da zai iya gabatarwa na aikin alkhairi, saboda matsalolin da zai ta fuskanta yayin da ya zo gabatar da wannan aiki. To da zarar waɗannan matsaloli suka yi masa yawa, shi kuma gashi ya rasa ƙwarin gwiwa, to shi kenan zai haƙura da abin da ya so yi na aikin alkhairi. To haka nan gobe da zai ƙara yunƙurawa zai yi wani aikin na alkhairi, irin waɗannan matsaloli dai suna nan za su sake tasowa. Shi kuma tun da baya tare da ƙwarin gwiwa, to zai ƙara haƙura da wannan aiki ya bar shi. Haka zai yi ta yi, don haka rayuwarsa za ta yi ta tafiya har ta zo ta ƙare ba tare da ya assasa wasu ayyukan alkhairi ba, waɗanda su ne za su zamo masa sanadiyar samun rabauta a rayuwarsa ta duniya da ta lahira. Sai Allah ya ce faf'alul khaira la'allakum tuflihun, ku aikata alkhairi domin ku rabauta. Akwai abubuwa da mutum zai riƙe waɗanda za su taimaka masa wajen samun ƙwarin gwiwa na ya fuskanci kowace irin matsala, kuma da izinin Allah ya haye wannan matsalar ya yi nasara cikin abin da ya sa gaba. Daga cikin abubuwan da za su taimaka wa mutum wajen samun ƙwarin gwiwa akwai dogaro ga Allah subhanahu wata'ala. Dogaro ga Allah subhanahu wata'ala wanda shine riƙon sababi da mai da al'amari ga Allah subhanahu wata'ala. Ka bi hanyar da Allah ce ka bi, ka riƙe abin da Allah ce ka riƙe yayin da kake neman wani abu ko aikata wani abu, sannan kuma ka fawwala al'amarinka duka zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Shine mai kowa mai komai mai iko akan komai. Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya dogara ga Allah. Allah ce fa iza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Idan har ka riga ka ƙudiri aniya za ka yi wani aiki, ka riga ka ƙudiri aniya, ka ƙulla niyya, Allah ce to ka dogara ga Allah. Lallai Allah yana son masu dogaro gare shi. Duk sanda ka ƙudiri aniyar aikata wani abu, ka ƙulla niyyarka, to abin da ke gabanka shine dogaro ga Allah subhanahu wata'ala. Dogaro ga Allah ɗin shi zai taimaka maka wajen fuskantar kowace irin matsala. Ba za ta baka tsoro ba, ba za ta sa ka yi gwiwa ka ta yi sanyi ba. Za mu ga a tarihin Annabi Musa alaihi salam, wanda Allah ya ta maimaita shi a cikin Alƙur'ani wuri daban-daban, saboda abin da yake cike da shi na izina da wa'azi da jan hankali. Annabi Musa alaihi salam lokacin da ya zo ya samu Fir'auna, Allah ya turo shi zuwa ga Fir'auna. Ya zo ya samu rayuwar al'ummar Masar, musamman Banu Isra'ila, tana cike da matsaloli iri-iri. Sannan ga Fir'auna da mulkinsa na kama karya na zalunci ya cika zukatan kowa da tsoro. Babu mai iya yin wani abu wanda ya saba wa abin da Fir'auna yake so, ko ya tsallaka wani wuri da Fir'auna ya zana ya ce ba ya son a tsallaka. Don haka yayin da Annabi Musa ya zo da da'awar cewa Allah ɗaya ne, shi kaɗai ne ya cancanci a bauta masa, kuma lalle a guji zalunci, kuma Fir'auna ya bar zalunci, wannan ta sa mutane waɗanda suka fahimci da'awar Annabi Musa suka kasa wato yarda su fito su bayyana imaninsu da Annabi Musa, domin suna tsoron abin da zai biyo baya daga Fir'auna na cin zarafi da azabtarwa, watakila ma kisa. Allah subhanahu wata'ala yake cewa fama amana li Musa illa dhurriyyatun min qaumihi ala khawfin min fir'auna wa mala'ihim an yaftinahum wa inna fir'auna la'alim fil ardi wa innahu laminal musrifin. Allah yake cewa babu waɗanda suka yi imani da Musa sai wasu 'yan samari kaɗan, saboda tsoron da suke da shi na Fir'auna kada ya fitine su, wato kada ya azabtar da su.
Allah ce lalle Fir'auna ya zanto mai girman kai ne a bayan ƙasa, kuma lalle ya kasance cikin mabarnata. To shine anan Annabi Musa alayhi salam yake ƙara wato ƙarawa muminai waɗanda suka yi imani da shi ƙarfin gwiwa da su jajirce akan wannan ta hanyar komawa da tawakkali ga Allah subhanahu wataala. Allah ce wa qala Musa liqaumihi ya qaumi in kuntum amantum billahi fa alayhi fatawakkalu in kuntum muslimin. Ya ku mutane na, in har kun yi imani da Allah to ku dogara gare shi shi kadai in har kun kasance musulmi. Wato ku dogara ga Allah subhanahu wataala shi kadai domin ku fuskanci wannan ƙalubale da yake gabanku da irin cin zarafi da cin mutunci da Fir'auna yake muku. Hakanan lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya ƙetare ruwa shi da mutanensa, Allah ya halakar da Fir'auna, sai Allah ya ƙara sanya musu wani aiki mai wahala, shine shiga Baitul Maqdis. Baitul Maqdis a wannan lokaci kuma yana cike da wasu mutane jabbirai da Allah ya kira wasu jabbarina, wato masu tsananin wato ƙarfi da girman kai da nuna isa. Aka ce su shiga wannan gari su yaƙi waɗannan mutane don su zaune wannan gari na Baitul Maqdis. To kaga ita ma wannan wata jarrabawa ce a gabansu, ga su su 'yan tsirari da suka gudo daga garin Masar, kuma an umarce su shiga Baitul Maqdis su yaƙi wasu mutane masu ƙarfi waɗanda kuma babu tausayi a zuciyarsu. To a nan ma yayin da Banu Isra'ila suka ƙi biyayya ga Annabi Musa alaihi salam wajen su tunkari waɗannan mutane, aka samu mutum biyu daga cikin mutanen Annabi Musa suka yi wa mutanen Annabi Musa wa'azi cewa ku shiga wannan gari. Qala rajulani min alladhina yakhafuna an'ama Allahu alaihim adkhulu alaihim albab fa idza dakhaltumuhu fa innakum ghalibun wa 'ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Allah ya ce sai wasu mutane guda biyu daga cikin waɗanda suke da tsoron Allah a cikin mutanen Annabi Musa sai suka ce, ya ku mutanenmu, ya ku jama'armu, ku shiga wannan gari da Allah ya umarce ku ku shiga, kuma ku dogara ga Allah subhanahu wata'ala shi kadai. Udkhulul ardal muqaddasata allati kataba Allahu lakum. Ku shiga wannan gari da Allah ya rubuta muku, sannan ku dogara ga Allah subhanahu wata'ala shi kadai. Wa 'ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. In kuka shiga za ku yi rinjaye, kuma ga Allah shi kadai ya kamata ku dogara in har kun kasance mu'minai. Wato anan suka ƙara musu ƙarfin gwiwa akan su dogara ga Allah. Yayin da mutum ya rasa ƙarfin gwiwa, abinda zai taimaka mishi wajen samun ƙarfin gwiwa shine dogaro ga Allah subhanahu wata'ala. In ya dogara ga Allah, su Ubangiji kuma ya isan masa komai. To wannan ɗaya daga cikin abubuwa da sukan sanya wa mutum ya ji cewa Allah ya ishe masa komai kuma zai iya masa komai da ya fi ƙarfinsa. Lokacin da a mutanen wato Ƙuraishawa suka yi gangami don su zo su yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa su kore su daga garin Madina bayan sun karkashe su, sun kama 'ya'yansu da matansu bayi. A lokacin wani ya zo domin ya jefa tsoro da mutuwar zuciya a cikin zukatan sahabbai, yana gaya musu cewa fa mutanen wato Ƙuraishawa suna nan sun yi muku dandazo, don haka ku ji tsoronsu. Alladhina qala lahum an-nas inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wato waɗanda mutane, wato wasu daga cikin mutane suka ce musu ga fa mutane nan, ana nufin Ƙuraishawa, sun yi muku dandazo, fakhshawhum, ku ji tsoronsu. To amma maimakon su ji tsoronsu, sai wannan magana sai ta ƙara musu imani. Da buɗar bakinsu sai suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah ya ishe mu komai kuma madalla da abin dogaro shine Allah subhanahu wataala. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce wa annabi sai ya ce qul hasbi Allah alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Ka ce Allah ya isan mun komai kuma gare shi kadai na dogara, shine ubangijin al'arshi mai girma. Saboda haka yayin da abu ya ci ƙarfin bawa ko yake masa barazana, To ya ce ya dogara ga Allah kuma Allah ya ishe shi komai. Allah na ce alaysa Allahu bikafin abda, yanzu ashe Allah bai ishi bawansa komai ba? Babu shakka Allah ya ishi bawansa komai, zai iya masa abin da wato ya fi ƙarfinsa ko ake zaton ba zai iya ba. Allah subhanahu wata'ala yana gaya wa annabinsa sallallahu alaihi wa sallama game da kafirai da suke ƙoƙarin yaudararsa, fa in yuridu an yakhda'uka fa inna hasbaka Allah huwa alladhi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin. Idan suna nufin za su yaudare ka ne, Allah ya ce fa inna hasbaka Allah, to Allah ya ishe maka, ya ishe ka komai, ya ishe ka komai. Shine ya karfafe ka da nasararsa kuma ya karfafe ka da muminai waɗanda suke tare da kai, su ne sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama. Hakanan Abdullahi dan Abbas yana cewa kalmar da Annabi Ibrahim alaihi salam ya faɗa lokacin da kafirai suka jefa shi wuta shine hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ita ce kuma kalmar da annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa suka faɗa lokacin da kafiran Makka suka yi musu dandazo, suka yi wato taron dangi akan su zo su yaƙe su. Don haka abu na farko daga cikin abin da zai ƙara wa mutum ƙarfin gwiwa, ya samu ƙarfin gwiwa a cikin dukkan wani abu da zai sa a gaba na alkhairi, shine mai da al'amarinsa ga Allah da dogaro ga Allah da jin cewa Allah subhanahu wata'ala ya ishe shi komai. Abu na biyu shine addu'a. Mutum ya sa Allah subhanahu wata'ala a gaba yana roƙonsa Ubangiji ya sawwaƙe masa abin da ya fi ƙarfinsa, ya sahale masa dukkan wasu wahalhalu, ya kawar masa da dukkan wasu wahalhalu, duk wani ƙalubale Ubangiji ya shiga tsakaninsa da shi, ya yi masa maganin abin da ya fi ƙarfinsa, ya riƙa yin wannan addu'a. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yana addu'a akan Allah ya bashi ƙarfin gwiwa a cikin al'amarin da ya sa a gaba. Allahumma inni as'aluka thabata fil amri wal azimata ala rushd. Ce ya Allah, ina roƙonka jajircewa akan al'amari da kuma ƙarfin gwiwa a bisa shiriya, akan aikin shiriya. Don haka yana da kyau mutum ya yawaita addu'a, ko da ya riƙi sababi to kai ya aje addu'a guri guda, ya yawaita addu'a. Wannan addu'a za su taimaka masa abubuwa su zo masa da sauƙi, ya kuma iya cin galaba akan abin da a zahiri ya fi ƙarfinsa. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance a yaƙin Badar, bayan mutanen Makka sun yi masa sun wato sun yi musu dandazo, sun ninka su wajen gida uku. Amma annabi sallallahu alaihi wasallama a filin Badar, bayan wato an ja daga, ana tunanin ana ƙoƙarin wato kaurewa da faɗa da yaƙi, annabi ya yi ta addu'a, ya yi ta addu'a, ya yi ta addu'a, har gwadansa yana faɗuwa da kafaɗarsa. Abubakar radiyallahu anhu yana mayar masa, yana cewa hasbuka munashadatuka rabbak, addu'ar ka da kake tana neman Ubangijinka ya tallafa maka ta ishe ka haka nan, ta ishe ka haka nan. Wato yana tausaya wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ganin yanayin da yake ciki. To wannan yake nuna cewa duk irin shirin da kai, duk irin yadda kake ga ka shirya, ko kuma duk irin yadda kake ganin kyakkyawar alaƙar ka da Ubangiji, to kar ta hana ka addu'a. Ka riƙa addu'a, addu'a tana taimakawa wajen samun ƙarfin gwiwa da kuma tunkarar kowane irin ƙalubale kan abin da zai taso maka. Cikin irin abin da yake ƙara wa mutum ƙarfin gwiwa a cikin al'amarin da zai yi na alkhairi shine koyi da mutanen ƙwarai, koyi da waɗanda suke da ƙarfin gwiwa a cikin ayyukan da suka yi. Ka riƙa tuna annabawa, riƙa tuna salihai, ka riƙa tuna manya-manyan bayin Allah da suka yi fafutuka da gwagwarmaya a rayuwarsu, wanda suka wanzar da alkhairi, wanda har yanzu alkhairin nan yana gudana a bayan ƙasa. Ka riƙa tuna waɗannan mutane, ka riƙa yin tunanin ka yi koyi da su. Allah yana gaya wa annabinsa sallallahu alaihi wasallam cewa wasbir kama sabara ulul azmi minar rusul, ka yi haƙuri kamar yadda ma'abota haƙuri, ma'abota jajircewa daga cikin manzanni suka yi. Allah yake ce masa yayi koyi da waɗancan bayan Allah, ce fa bi hudahu muqtadi, ka yi koyi da shiryarsu, ka yi koyi da irin hanyarsu. To tuna abin da bayan Allah suka yi a tarihinsu, a rayuwarsu, ƙoƙarin ɗabbaƙa wannan a rayuwar mutum yana taimaka masa wajen ya samu ƙarfin gwiwa akan abin da ya sa gaba na alkhairi. Sannan abu na huɗu wanda yake taimakawa shine zama da mutanen kirki masu ƙoƙari da azama. Ka zama tare da su a duk lokacin da wani abu ya taso maka na aikin alkhairi. Ka shiga cikinsu, ku yi mu'amala tare, ka ga irin abin da su suke yi da ƙarfin gwiwa da Allah ya ba su, to kai ma wannan zai yi naso a jikinka, kai ma ka samu ƙarfin gwiwar. A wani daga cikin magabata, an ce Imamu Shafi'i ne, yana cewa uhibbu salihina wa lastu minhum la'alli an anala bihim shafa'a wa akrahu man bida'atuhu al-ma'asi walau kunna sawa'an fil bida'a. Yake cewa ina son mutanen kirki duk da ni bana daga cikinsu, wato wannan tawali'u ne irin na manya. Ce duk da ni bana cikin salihan amma ina son su, kuma ina fatan in samu ceto da dalilin soyayya da nake musu. Yace kuma ina ƙin wanda kadararsa ta ce saɓan Allah. Yace ko da kuwa kadara iri ɗaya muke ɗauke da ita, ba zan so shi ba. Wannan yana nuna cewa ka zamo tare da mutanen ƙwarai. Allah yana cewa annabinsa wasbir nafsaka ma'al ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashi yuriduna wajha wala ta'du 'aynaka anhum turidu zinata al hayati ad-dunya. Allah ya cewa annabinsa sallallahu alaihi wasallam ka haƙurƙurtar da kanka tare da waɗannan da suke bautar Allah safe da yamma suna neman yardarsa. Kada idan ka ya ƙetare su kana kallon wato wani ƙyale-ƙyale na duniya. Wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawa wa kana amruhu furuta. Kada kai biyayya ga wanda muka gafalar da zuciyarsa ga barin ambatanmu, ya bi son zuciyarsa, al'amarinsa ya zanto a sakwarkwace. Allah yake gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallam yayi haƙuri tare da mutanen da Allah ya musu shaida cewa suna bautar Allah ne don neman yardarsa, don neman wato fuskarsa. Wannan yake nuna maka muhimmancin kasancewa tare da mutanen ƙwarai koyaushe. Wannan zai ƙara maka ƙarfin gwiwa a cikin dukkan al'amarin da ka sa gaba. Ƙarfin gwiwa shi yake taimakawa mutum wajen nasara cikin al'amarin da yake ƙoƙarin ya ga ya tabbatar na alkhairi, kuma shi yake hana masa wato sarewa da sanyin gwiwa wanda zai sa shi ya kasa ci gaba da abin da ya niyya na aikin alkhairi. Sannan daga cikin abin da yake taimaka ma wannan har ila yau akwai wato sanin mahimmancin aikin da kake yi da manufar da ka sa kake wannan aiki. Da yawa mutane wani lokaci sukan yi abu ba san manufar da ta sa suke shi ko ba su san irin garaɓasar da take cikin wannan aiki na alkhairi da suke so su yi ba. Shi yasa za mu ga Alƙur'ani da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam cike suke akan kwaɗaitarwa bisa ayyukan alkhairi, zaburarwa akan aikata alkhairi da faɗar falalar wasu ayyuka na alkhairi, domin wannan ya sawa mutum ƙarfin gwiwa wajen abin da ya ɗauko zai aiwatar na alkhairi. Kada ya bari wasu matsaloli ko wani ƙalubale ya sa ya janye daga wannan aikin alkhairi. Wannan yana taimakawa kan aikin alkhairi ya wanzu, aikin alkhairi ya ɗore. Amma da zarar aka rasa ƙarfin gwiwa a cikin ayyukan alkhairi, to yanzu nan shikenan aikin alkhairi ba zai yiwu ba, sai a neme shi kuma a rasa a bayan ƙasa. Allah ya mana da kyau.